Aisha, Allah ya kara mata yarda. Aisha ta ce, kana Rasulullah idza arada safaran aqra'a baina nisa'ihi. Idan annabi zai yi tafiya, sai yayi ƙuri'a a tsakanin matansa. Fa ayyatuhunna kharaja sahmuhu, duk wanda sunanta ya fito, kharaja biha, da ita za a yi wannan tafiya. Aisha take faɗin wannan. Hadisin yana Sahih Bukhari, musamman al-Imam Bukhari yayi babi akan ƙuri'a mushkilat, ta inda ake amfani da ƙuri'a fil mushkilat, ta wajen warware mushkiloli. Sai kawo hadisin kai ya gwada maka hatta zaman da annabi yake da iyalansa, ƙuri'a ce take raba wasu al'amura wanda yake na saɓani. Shine hadisi na 2593. Aisha ta ce, fa'ayyatuhunna kharaja sahmuha kharaja biha ma'ahu. Hadisin yana Sahihu Muslim, babun fi hadithil ifki, hadisin 2770. Don haka shi annabi sallallahu alaihi wasallam inda zai tafiya bai cewa wance zo mu tafi, a'a, ba zai yi ba, ƙuri'a ce zai yi. Al-Imam al-Baihaqi a littafin Ahkamul Qur'an, yana da nashi littafin Ahkamul Qur'an, al-Imam al-Baihaqi yana mujallal nabi shafi na 158, ya ce falamma kana fi safari kana manzila yadiqu fiha al-khuruj bi kullihinna. Tunda annabi zai tafiya, ai kaga ba zai iya ɗiban matan gaba ɗaya ya tafi da su ba, akwai kunci. Fa aqra'a bainahunna, saboda haka sai annabi yayi ƙuri'a a tsakanin matan. Fa ayyatuhunna kharaja samuha kharaja biha, idan sunan mace ya fito, to da ita za a yi tafiyan. Wa saqata haqqu ghairiha fi gaibatihi biha, kuma tunda sunanta ne ya fito, duk tafiyar da aka yi, fa idza hadara, idan ya dawo, adalil qismi li ghairiha, sai a ci gaba da rabon kwana. Walam yahsib alaiha ayyama safariha, ba za a biya kwanakin da aka yi da wancan matan ba. Allah ya samu gane. Saboda dama ba zaɓensa ba ne, ƙuri'a ce ta ba da suna. Kuma duk sa'ilin da annabi zai tafiya haka yake. In ka dubi Fathul Bari, yana mujallar 9 shafin da 220, Ibn Hajar ya ce tajril qur'a, ba ma wajen tafiya kawai annabi yake ƙuri'a ba, zama da iyalansa gaba ɗaya ƙuri'a ke raba abubuwa. Kuma haka ake son musulmi ya tabbata. Iza arada an yaqsima baina zawjatihi, idan za ka raba kwana tsakanin matanka, ka san wani gani yake kaman ai ganin damansa ne kawai, ya ce na ware kaza, a'a, baka da iko, baka da iko sai ta hanyar ƙuri'a. Kuma ba za ka ce da wance zan fara ba, fala yabda'u bi ayyihin sha'a, ka ce ai kwana zan fara da yake yanzu kayi mata biyu ko uku, to da ke ne uwar gida za a fara, ko amarya ita ce, a baka da iko. Ƙuri'a ita za ta nuna da wa za a fara. Bal yaqra'u bainahunna, zai yi ƙuri'a a tsakanin matan, wanda sunanta ya fito shine. Fa yabda'u billati takhruju laha alqur'a, wanda sunanta ya fito da ita za a fara, illa an yardaina bi shay'in, sai dai idan matan sun yadda, fa yajuzu bila qur'a, wannan kuma babu laifi. Kamar misali matan su ce a'a, mu mun yadda a fara da wance, su ya su ne, ba tare da ma wai an yi ƙuri'an ba, to tun da dama hakki ne, wannan babu laifi. Idan sun nuna sun yadda, wannan babu laifi, wato mutum yana iya amfani da shi.